'Ya'yana abun alfahari na, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabon sa da bayan suka bi ta farke madaidaici daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'ya'yana abun alfahari na, littafi na 12, yayin da littafin da ya gabata littafi na 11. Mun dakata ne daidai inda To, Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya, an jima zan kawo miki baba dan Safana za ta je gidan kawo kwana 2 kafin nan ta dawo. Ai kam dai wallahi na aike wata ina zuba ido. To shikenan yan mata, sai an jima. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura kai tsaye. Alhamdulillah, sau Lubuna an dawo daga Makka, sai shirin biki ake domin saura sati 2 a ɗaura aure. Majid bakin nan naki shi ya ƙi rufuwa, zai aurar da 'ya'yansa su uku sai jikansa, yana jin kansa kamar ma ba shi ba. Hello, Ramla, ba na son wulakanci, tun ɗazun nake ta kiran ki kin ki ɗauka, lafiya? Dalla ki rabu da ni da abun da yake damuna. Dama yau nake da niyyar ma zuwa har gida ma in faɗa miki, Salim ma ya takura sai da aka matso da date ɗin nan. Wallahi kusa ba bayan tafiyar kuma jibi ma za a fara ma bikin, ga angon ki ma nan na siyo miki shi zai zo ma na kawo miki, ban san ma ko ma za ki samu zuwa batun da ke ma dai an kusa bikinki. Kawai dai sai ta fashe da kuka. Wallahi haka nan nake ji da yanzu ina tare da ankon nan, ba yadda na iya ne kuma zan kawo miki. Ke kwantar da hankalinki kamar ma tsumma a randa, bari ma gani nan zuwa gidan naku, kuma biki ai dole ne ma da ni ma za a yi, ko da kuwa aiki na yau ne, ko da ko yau ne aka fara bikin, washe gari sai na zo, bare ma akwai sati ɗaya tsakani. Ajiyan zuciya Ramlan ta sauke. To shikenan amarya Mutsaf, sai kin zo. Yauwa matar Salim. Ranar Saturday saura sati ɗaya bikin su Lubuna, kuma ranar aka miƙa wa Salim matarsa Ramla, sai dai fatan a sha amarci lafiya. Majid da kansa ya tura Abdul kware ya kai wa Goggo invitation a raba wa dangi, don Hajiya ma ta yi rantsuwa Lubuna ba za ta ba, kuma ta fita sai an fara bikin ita ta fita. Ta kowane ɓangare sai shirye-shiryen biki ake, Safina ma sai gyaran ake sha. Juwairiya ya Asma'u ta ce ta tattaro ta dawo da Lubuna su sha gyara tare. Da ƙyar dai ta samu ta zo, wai ita kunyar Badi take ji. Ko da ta zo ma tana ɗakin Lubunan, babu abun da ke fitar da ita idan ma Badi ta zo kawo wani ɗan abun gyara, da gudu take shigewa toilet saboda kunya. Yau ma suna zaune da sassafe Badi ta shigo da ɗan haɗinta a kofuna da sauri-sauri ta miƙe za ta gudu. In kika sake kika shiga bayin nan wallahi sai na rankwashe ki. Uban wa ma kike kunya a nan? Tsaf zan zane ki, dan ni ban wuce duka ba wuce duka kuka a gurina ba. Maza zo ki karɓa ki shanye, ina ganin ma dan ma na fara zargin zubarwa kike ko? Lubna ta ce ni kan ma mama ba ni idan ma wannan mai daɗi ne, kuma ma wannan ma ɗan ƙaramin kofin ma ba zai ishe ni ba, ni abin duka zan sha. Sannu ke kuma rasa kunya. Tun zuro baki dai. A hankali Juwairiyan ta zo ta karɓa ta zauna tana sha a hankali har ta shanye. Badina fita Juwairiyan ta ce Lubuna, wai ke ba kya gajiya da waɗannan abubuwan ne da ake ɗirka mana? Ni fa na fara jin yanayi na kuma wallahi ni kan ma bana so ma yayi yawa na je ya hallaka ni a banza wallahi. Wani irin hallakawa sai ka ce wani baya son ki? Ni kan wannan kazar ne ma ba zan taɓa ci ba. Baki ga ba a kawo mana ba. Baki ga ma ba a kawo mana ba. Ni na ce kar su wahalar da kansu, wallahi gara ma wannan ƙodan da ɗan daɗi daɗi zan dinga sha. Juwairiya ta yi dariya kawai don ita ma mamakin Lubuna take yadda ma ba ta iya ɓoye abin da ke ranta. Biki kam an saka shi kamar ma gobe. Allah ranar Saturday da safe aka ɗaura aure, da daddare misalin ƙarfe 9 aka miƙa kowace ɗakinta. Bayan sun sha nasiha, Lubuna kam ita aka kai ƙarshe don maƙalewa ma ta yi jikin Badi tana kuka. Ita fa sai yanzu ma da za a kai ta ta gane fa ta bar gidan kenan, don haka ma ta rinka kuka sai da Majid ɗin ya zo ya rarrashe ta tana rungume a jikin sai kai ta mota. Lubuna amarya. Abdurrahman kam da Abdul Jabbar ba su yi wata wata ba suka angwance, daga nan suka kwashi baccinsu mai daɗi. Ɓangaren Musab da Lubuna kuwa rarrashin kaɗai ma sai da suka kai ƙarfe 1 dare kafin nan suka yi alwala suka yi sallah, da cin kaza sai da ya ɗauke su awa ɗaya. Wayyo yaya bacci nake ji tab, ya ce wannan karatun ai dole ne ma yawa ki bari kin gama.
Sai kin gama ɗauka tukun za ki yi bacci. Kin ga daga nan ma al'amura suka canza. Dama ni ba na tsayawa ɗaukar irin wannan rahoto saboda dalilai, don haka ma na fito na ja musu ƙofa, sai dai fatan Allah ya ba su zuriya ɗayyiba, amin. Washe gari misalin ƙarfe 10 da minti 11 AM ta farka da sauri ta tashi za ta miƙe. Wayyo Allah na, ta ce tana komawa ta zauna. Shi kenan ya kassara ni. Mama, ki zo ki gani, ban iya tafiya ba, ta saka kuka tana zaune. Gogon cikin bacci ya juyo kukan na da Lubuna take yi. My lady, ya aka yi? Sannu sannu, kin ji ko? Bari na haɗa miki ruwa na yi miki wanka a nan ko? Banda kuka da shagwaɓa tana ƙara narkewa, babu abun da take. Bayan sun yi sallah ya ce, "My lady, kin daina jin zafin ne yanzu?" Juya fuska ta yi gefe tana jin kunya ta ce, "Mm, zo in duba ko sai an yi ɗinki ne. Ni kam ka ƙyale ni, jikina duk ciwo yake kuma bacci nake ji." To ki kwanta, bari na je na siyo miki magani ko kin ji? Abdurrahim kam ya rasa ma inda zai tsoma kansa dan daɗi, ko motsi ma Safana ta yi sai ya ce sannu. Wani abu da yake ban dariya shine ko da na je Abdul da Juwairiya kunyar juna suke ji, sun kasa haɗa ido, kowa yana nan a inda yake. Daga zaran an abun nan ba a haɗuwa a yi abun nan ɗin. Su kuma gabaki ɗaya yana ga sun manta ma auren abun nan ɗin ne auren. Saboda haka Ya Asma'u ita ta yi abinci aka kai musu suka ci. Lubuna na zaune a falo sai ga kiran Safina a wayarta. Matar yaya, in ji Lubuna. Matar yaya mara imani kawai. Yayanki dai na bashi da imani, muryarta sai da ta daina fita. Dan ma ba kya da abin da yayanki ya min, wallahi ke da ko tafiya ma ban iya yi ba. To uban waye ma ke iya tafiya? Dalla daga can, ni ce sai an jima, maganan ma wuya take min. Sosai Safinan ta yi dariya kafin suka yi sallama. Da na sani na tsaya na jiyo ihun Lubuna. Da na sani ma da na tsaya na jiyo ihun Lubuna. Ko da shi ne na zo na yi recording, amma dai next time bidiyo zan yi, ba sai ma kun sha wahalan abun nan ba, kawai zan yi bidiyo na nuna muku in na tafi ɗakin. Sannan kuma ku je ba ku kalla ba a tasha ta. Sunan tashan dai Sadiq Namiji Official ko kuma Hausa Awa 24 TV. Wato wakiliyar matan aure kenan, ita ce ta zama Hausa Awa 24 TV. Zan sa muku bidiyon ku je ku kalla, kun ji ko? Inda ake bayan wata ɗaya da 'yan kwanaki Lubuna ta sama laulayi, duk abin da ta ci sai ta harar. Yau ma zaune suke ita da Mutsaf, da yamma ya karɓo mata tuwo gun mominsu. My lady, please tashi dan Allah ki ci dan, ki dan ci ko da loma 10 ne, kin ji ko? Ko da ma loma 30. Yi haƙuri tashi. Ni kam ka banni, idan na ci amai zan yi, ba na jin daɗi. Ba za ki amai ba, kina ci zan miki alluran da zai hana ki amai, kin ji? Tashi, yi haƙuri ci. Da ƙyar dai ya samu ta ɗan ci, ya yi mata allura ya ce ta ɗan kwanta kafin ya je masallaci ya dawo. Ta saka mai kuka, da ƙyar dai ya rarrashe ta ta bar shi ya fita, gashi ma ta hana ya faɗa wa kowa tun jiya ma ya ta rikice. Sallar magariba kaɗai ta yi a gurin ta fara amai, tana yi tana kuka, a haka ta yi ƙoƙari ta gyara gurin. Sallar isha'i ma a zaune ta yi ta saboda jiri take ji, tana gamawa sai wani aman, gaba ɗaya ta gama galabaita, kuka kawai take. A haka Mutsaf ɗin ya zo ya same ta. Abokinsa ya kira ya taimaka ya sako mai ruwa da magani, ba zai iya fita ba, zai saka matarsa drip a gida. Mutsaf gara gara fa ka kawo ta asibiti kawai tunda dai bata da lafiya sosai, bai kamata ka aje ta a gida ba, kana taƙama kai likita ne, tana buƙatar kulawa sosai, amma fa shawara ce ba umarni ba. To shikenan Ibrahim, ga mu nan zuwa, dan wallahi ko magana ma bata iya yi, nagode. Shege Mutsaf, shaf shaf shuta ko haka ko? Ka yi wa Jamila, kai ma baka san daɗin amarci ba wallahi kwata-kwata yaron nan. Kai yanzu kan meye ne a ciki? Ku ji min ɗan iska dalla, ni dai gani nan zuwa, banza kawai, sha sha sha. Me ya kawo wannan maganan kuma da kake wani cewa kaza da kaza? Ina ruwanka? Eh ɗin. Suna zuwa aka yi admitting ɗinta, aka yi mata komai da ya kamata ta samu bacci. Sai washe gari ya kira gidansu ya faɗa, hankalin Badi sosai ya tashi, ta faɗa wa Majid, tare suka zo. Lubuna na bacci, Majid bai jima ba ya wuce. Kafin yamma asibitin yan uwa sun zo dubiya. Zuwa lokacin ta farka, amma takaicin komai ita tsoro take ji. Safina, Juwairiya, Rahama da bebinta Laila da Ramla duk suna ɗakin Badi, ta ji gida ta yo wanka ta je. Safina ta ce, wai kam ba kwa da har uzuri ne har kuma abin nan? Ta yani faɗa yanzu Juwairiya, duk ƙwazon yayanki wallahi dai ba a samu rabo ba. Ita dai kallonsa kawai take, bata ji za ta biya musu wannan ba, amma wallahi tana jin sauƙi, duk sai ta fige su don sai ta rama ma. Sai da dariya suke suna kiranta mai haza Hazaƙa. Aiko ta ji ba za ta ma iya haƙura ba. Mijin na zuwa ta soma narkewa a jikinsa tana cewa, "Wayyo mama, yunwa nake ji, ko in baki abincin ne zaki gwada ci ne? Ni kan ba zan yi amai ba, insha Allah ba za ki ba." Miƙewa ya ɗebo tuwo kaɗan a file ya leƙa tule ya wanke hannunsa ya dawo ya zauna yana janyo ta jikinsa. Su Safana an zama abin kallo kawai, sai ka ga ya fara bata tuwo a baki tana ci tana kukan shagwaɓa. A hankali suka silale waje suna fita, sai dariya Juwairiya ta yi ta ce, "Kai, amma wallahi Lubuna yar iska ce, ku ga fa yadda ta bamu kunya ba." Safana ta ce, "Ai ta yi maganin tsiyar da muke mata ne." Sai da ta yi sati ɗaya a asibiti ta ɗan ji sauƙi, ta matsa ta matsa aka mata sallama. Wanka ta ci abinci ta kwanta dan dare ya yi. Mutsan ma wanka ya yi suka ya kwanta yana janyo ta jikinsa. Cikin dare ya ji kamar leƙensa lema aka sa musu, da sauri ya tashi ya kunna wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jini duk a gadon. Lubuna sai baccinta take, tashinta ta ya shiga yi, tashinta ya daidai da murɗawan maranta. Da sauri ta duba jikinta, ihu ta ƙwalla, kenan sai su ma jinin kuma kamar ma an kuma kunno famfo sai ƙara zuba yake. Kwasar ta kawai yayi suka yi asibiti. Zama ne a ƙasa na rinƙa ihu ina gun jin kuka, na shiga uku, har ma na hango mu ranar suna muna cin abun nan, yanzu kuma gashi nan cikin yayi abun nan. Kafin ma su isa cikin ya fita, da hafe kansa yayi kamar ma zai kuka, sai Ibrahim ne yayi ta ƙoƙarin tsayar mata da bleeding ɗin. Ta samu dai bacci, sai kusan la'asar ya ta farka, sai kuma ciwon mara. A haka dai ta rinƙa wahala, kuka kawai take tana juyi. Ta sha injection kamar ma mai, amma ba wani canji. La ilaha illallah, yar nan haka kike wahala, wannan cikin ya gwada miki bone. Ya gwada miki bone, ba a magana. Sannu kin ji Hajiya, sai kuka tana kamawa Lubuna. Har kusa ma magariba abu ya ci ƙarfi, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ji ta ma ta gaji da gadon ma, ƙasa ta dawo ta kwanta. Ai bata san lokacin da ta fisgo kanula ɗin hannunta ba, ta faɗo ƙasa ta kwanta tana kiran mama. "Mama, don Allah ki taimake ni, mara ta ji nake kamar za ta fita. Baba, ku taimake ni, wallahi mutuwa zan yi. Baba na, ka zo ka taya ni ka cire min wannan abu, mara ta, wayyo, a matse min." Mutsabji yake kamar yayi kuka ya zo masa, amma dai ya danne. Ya kamata ma ya maida ta gadon, ya sa auduga ya danne gurin da ta cire kanula ɗin saboda jini da ke fitowa. Sannu Lubuna, ki daina wannan kukan, idan ma kina addu'a, idan kina jin zafi ki dinga addu'a, kin ji? Wayyo Mutsaf, ka ceci rayuwata, in cikin nan ne ke min haka, dan Allah ka cire min shi, in ba haka ba shikenan shine ajalina.
Ba shi ba ne, ki yi haƙuri kin ji? Ibrahim ya kawo allura, insha Allah daga an miki ba za ki ji sauƙi. Musab, na gaji da alluran nan, ka cire min cikin nan don Allah. Majin ne ya shigo ya riƙe hannunta. Lubuna, ki shiru ki addu'a, ba ihu ake ba, kin ji? Kuma ki daina zancen a cire cikin nan, kin ji? Baba, har da kai baka sona ko? Yaushe ka bar sona? Dan Allah ka tausaya min, ba ku san me nake ji ba, wallahi ji nake kamar zan mutu. Abdurrahim da ke gefe ya ji hawaye yana ƙoƙarin zubo masa, da sauri ya juya yayi waje yana kuka kamar yaro, ba zai juri ganin ‘yar uwarsa haka ba, yana jin santa fiye da tunanin mai saurare. Mama, ke ma kin bar sona? To ki ce a cire min wannan abun, na san ke kina sona. Na lura Lubuna ba ta cikin hayyacinta, don haka da sauri na bar ɗakin ina ta kuka, kuma na ce sai na faɗa wa mama na nema a ɓangare na kenan. Shiru ta lafe a jikin Mutsaf, a hankali bacci ya kwashe ta, tana sauƙi ajiyar zuciya. Washe gari garau ta tashi, sai dai dan abin da ba za a rasa ba, kafin nan yamma wartsakewa ta yi, sai shagwaba take zubawa. Kwana ɗaya ta ƙara aka sallame ta, Badi ta wuce da ita gida, sai da ta kan kwana 2 ma a gidan Badi take cewa mijinta ya zo ya ɗauke ta ta koma gidansa. Suna zuwa momi ta ce ta koma fat ɗinta, sai ta ƙara samun sauƙi sunna. Sannan wahala a haka dai a dole dai ta huta sosai. Sai ga Lubuna tana ƙasa da kai yanzu, kunyar momi ma wai take ji. Subhanallah, yayi me ya sami Safinar? Oh, har kun dawo gida? Ok, to insha Allah ina nan zuwa yau, idan Allah ya tsara zan dawo.
Subhanallah, yayi me ya samu Safanar? Oh, har kun dawo gida? Ok, to insha Allah ina nan zuwa yau idan Abu Zara ya dawo. Ah, haba. Ai sai na zo, kar ma ka ce a'a, akwai ma zancen da nake so ma mu yi da Safanar. To shikenan, Allah ya inganta mana. Ta Su Safana an gama yi min tsiya, ashe mata kwasa. Aikinta ta ci gaba da yi tana goye da baby. Baban baby, ka gama cin abincin nan da sauri don Allah mu je dubo Safana, wai ba ta jin daɗi, don Allah ka je ka gama, don Allah ka ji? Me kuma ke damunta? Kwazabar kuma na ke damunta mana. Ciki ne da ita, amma dai ba serious ne ba, ciwon kai ne ko kasala ne ban sani ba. Safana, dama haka ne 'yan gidan kun suke? Ke ma ba kya da dangana daga ma zuwa ma har kin yi wannan? Eh, yar iska, ba zan ji haushi ba, ai na san ma rama kike. Dariya suka yi, daga nan suka shiga hira har ma dare Lubna ta koma gida. After 2 months Lubna ta sake kwasar wani, sai dai wannan daga bayyanarsa ma ya fita. Ta sha wahala kamar ma wancan, don haka tana dawowa gida bayan kwana 2 tana zaune gefen gado, Majid na shirin fita ofis ta ce, "Don Allah ni kan yau idan zaka dawo ka dawo mini da maganin planning mana." Maganin planning? Waye zai sha? Ya kamata je asibiti kafin ta fara sha. Ya faɗa yana gyara bel ɗinsa. Ni ce zan sha fa, kai ma fa ka san ya kamata fa na huta ko da shekara ma ɗaya ne. Wai ke me yasa ma kike abu kamar ma ba kya da hankali? Kawai dan kin samu ma miscarriage sau biyu shikenan sai ki ce za ki wani planning? To wallahi ban yarda ba, kuma ma idan ma kika yi a ɓoye ba zan taɓa yafe miki ba. Ai dole ka ce haka tunda ba kai ne ka sha wahalar da na sha ba, ai baka san yadda nake jin marata kamar za ta tsinke ba. Ko ma dai menene, in kina so dai mu samu matsala shikenan, to ki gwada yin abun da kika ce, wallahi mai raba ni da ke wallahi sai Allah. Shashancin banza kawai, rashin tunani. Sosai ranta ya ɓaci, don haka ma ta ce, "Ni wallahi sai na yi, in ma ba haka ba sai dai in bar maka gidanka. Ba zan zauna ina ɗaukan ciki yana wahalar da ni ba, kuma in ma ya fita sai na wahala ba, kuma a ce ba zan ɗauki mataki ba. Ai hutawa na ce zan yi, ba cewa ne ba zan ƙara ɗaukan cikin ba." Wannan maganar da jahili ya yi ta ba zan yi mamaki ba, amma ki sani ke kam kin ban mamaki, kuma don Allah kar ki fasa. To shikenan, zaka ga jahilci kuwa. Fuhu ta fice kayanta, ta haɗa kayanta ta bar gidan yadda zuciyarta ta zo wuya. Yana kallon ta tawo a daidaita ransa ba ce nufi wurin aiki. Lubuna, me haka? Daga ina haka kika kwaso kaya? Mama Musab ne. Me miki? Wai dan na ce zan yi planning shine fa rufe ni da faɗa fa, kuma yana faɗa min fa baƙaƙen maganganu. Lubuna, shine kika yo yaji? Tas! Ta sauke mata mari kafin ta cire slippers ɗin ƙafa da ta shiga dukanta. Ashe ma ba kya da hankali. Da kika zo ma nan uban ma me zan miki? Maza ɗauki mahaifinki ki bar min gida, babu uban da zai raka ki. Ni da haka kika ga nayi. Haka kika ga nayi? Wace kalar wahala ce ban sha ba da zaki zo ki kwaikwaya da ba za ki kwaikwayi halina ba? Ki yi haƙuri, billahi lazi idan ma kika kuma yin yaji kika zo min nan sai na kusa illata ki, balle ma wannan banzan dalili naki da bai taka kara ya karya ba, mara tunani kawai, shashancin banza, shashancin wofi. Lubuna da tuni ma ta soma a noise bleeding, ta bi hanya babu mayafi sai ɗan kwali kawai a kanta. Mutsaf ji yayi ba zai iya haƙura ba, bari dai bi bayanta. Yana ƙoƙari ya shiga ya ci karo da ita za ta fito, Badina bayanta da mayafinta a hannu tana kiranta, amma ko juya ba ta yi ba. Rike ta yi sosai amma da ƙarfi ta ƙwace, daga nan ta shiga buga kanta duk inda ta samu. Da ƙyar ya riƙe ta, ya lalubo namban malam ya kira shi, ya zo addu'a ya yi mata sosai sai bacci. Mutsaf, tashi, tashi ka je gurin aikin ka kaji, bayan azahar daidai ta farka sai ka zo ka kwashe ta, dan ba za ta kwanar min a gida ba. Godiya ya fita daga gidan yana cewa dole ne na kiyaye ɓacin ran Lubuna, wannan bala'i haka da ba dan na zo ba haka za ta fita ana kalle min ita, a kalle min jikinta a titi. Ko da ma ya dawo ɗaukar ta har suka isa gida, ko kallon sa ma bata yi ba, bata fasa bashi abinci ba. Haka dai ta shiga kicin ɗin ta dafa masa abinci mai rai da lafiya. Da daddare ta je gun Momi. Lubuna, lafiya je ki baki zo kin karɓi baby ba, kuma ma da safe ma baki zo ba mun gaisa. Na ce ko dai lafiya? Larai ta duba min ta ce ba nan. Eh wallahi bacci ya kwashe ni jiya, sai ƙarfe 11 na farka, shi yasa ma ban zo ba, kuma da sassafe ma na je gida ban jima da dawowa ba. To lafiya dai ko? Lafiya lau fa, kawai dai na je ne. To shikenan. Bebin na can tana bacci, ta ma gama rigimar neman ki tun ɗazun. Ai dole ta wuni ta kwana bata ga uwarta ba. Bari na ɗauko ta a bi ta mu tafi. Na missing ɗin shagwabar ta nima. Mummy ta yi dariya kawai tana jin daɗin yadda Lubunan ke kula da baby babu kama kafan yaro.
To masha Allah, a littafin ne gabata ban kulle ba, yanzu kuma gashi zan kulle. Duka duka ana muka dakata, sai mun haɗa littafi na ƙarshe, wato littafi na 14 ko na 13, don jin yadda za ta kasance, kuma shine na ƙarshe insha Allah. Saboda haka masu saurare, mu haɗa littafi na gaban don jin yadda al'amarin zai kasance wanda tare suke. Na gode sosai.